Amsoshin tambayoyinku kashi na 10. Alhaji Sabiru ya ce, "Salam, ina fatan kana lafiya. Ina da LLA iPhone SX amma ta ki ɗaukan SIM ko eSIM. Wane mene? Wane SIM shayin to?" Duk wanda ya gane ma'ana wannan kalman ya gaya mini za ka yi domin ta ɗauki SIM. Domin ta ɗauki eSIM, don Allah. Ba abin da zan iya maka wanda za ta ɗauki eSIM. Abu biyu zan iya gaya maka shine a kai wayan gurin mai gyara ko kuma a mayar gurin wanda aka saya. Shine King Keji ya ce, "Hello, don Allah ka sa min number zan kira ka, zan canza waya ne iPhone 11 zuwa 12 Pro Max, ina son in ji shawaranka." Duk na yi bidiyoyi akan wayannan wayoyi, in za ka koma daga iPhone kaza sama ya kamata ka yi ko ƙasa ya kamata ka yi, duk na yi bayani. So wannan tambayar ma ina ga bai bukatan ansa. iPhone 11, 12 ya girmi iPhone 11 Pro Max da kusan komai. So tambaya na gaba shine Amiru ya ce, "Salam mai gida, barka da aiki. Wai don Allah Camon 50, sannan don Allah wace Tecno ci take da thumbprint a gabanta?" Tecno dai suna da thumbprint a gabanta, sannan kuma babu Camon 50, ba a sake ba tukunna. Ban san dai ko a future kai wannan message ɗin ba, amma Camon 50 babu. Kuma akwai Camon 40 yana da thumbprint a gaba, Spark 40 suna da thumbprint a gaba su ma, Pro Plus ɗinsu. Mubarak ya ce, "Dan Allah dan Annabi ina son magana da ku." Da ka fara maganan da zan baka amsa, to amma sai ka zo ku ce wa mutum kuna son magana da shi kuma ba ku yi maganan ba, sai ku gaya mai magana akan me. In na ga ya kamata in kira, zan ce ku bada number ko kuma in ba ku number da za ku kira.